Jama'a, mu dukan nan mu gina kabari kafin mu shiga cikin kabarinmu, ma'ana mu gyara kabarinmu, domin babu shakka mun shiga. Wallahi bai da ban mamaki, na bar Accra, na bar iyali, ga abin da ya zo da ni kuma shi garinmu ne nan, sai dai a kira mutan gida ce musu Bashir yadda ya rasu kuma shi a kawo gawan ko abin na shi kuma shi a bisa shi kuma shi. Shi wannan wani abu ne da yake babu shakka, babu tabbas, haka ne, haka zai tabbata. Shi sa mai hankali mai wayo shine wanda ke gina kabarinsa kafin ya shiga cikin kabarin. Sai sa hankali ke na wayo, ku min gafara, ba wayon tara zinariya ba, ba wayon tara manya-manyan zannuwa ana alfahari cikin Kumashi ba. Wanda take da hankali mai wayo ita take gina kabarinta kafin ta shiga cikin kabarin. Allah ka ba mu ikon shiga cikin kabarinmu da sa'a. Akwai wani bawan Allah, wai talauci ya yi mai yawa, yana gani a gari shine ƙarshe, ya wahala, ya yi aiki, ya nema, ya nema, bai samu ba. Yanzu shi yanke shawara. Shawaran da yanke, sai je gidan sarki, ya ce ma sarki, na zo na da shawara. Sarki ya ce, me shawaranka? Sarki, na zo ne ni a kashe ni in mutu. Sarki ya ce, lafiya? Ya ce, talauci ya min yawa a rayuwa na, riga na guda tal nike da shi, da wando da takalmi, da shi nake zuwa aure, da shi nake zuwa suna, da shi nake zuwa gidan gwamna, da shi nake zuwa gidan sarki, duk abin da za a yi, riga guda da wando guda da takalmi guda. Na nemi arziki na kasa, waɗanda ni da su muke haraka sun samu, ni ban samu ba. Sarki ce, me kake so? Ya ce, na zo ne a kashe ni don in huta da wahala. Sarki ce, je kai shawara. Ya ce, na tun yanke shawara na. Sarki ce, je gobe ka zo. Fadawa suka zo, sarki ya koro musu. Sai aka ce ko ya taɓu ne. Garin Allah ya waye ko sai gashi ya zo. An ka ce, malam, ka yi tunanin? Sai ce, na tun gama tunanin, abin da nake buƙata mutuwa kurum, saboda na ga kamar ni ban da matsayi, gara in mutu. An kai mai magana, ya ce bai yadda. Sai an ka ce to, an ka sa rana, an ka ce rana kaza, kuma sai an ka sa ranan kasuwa, rana kaza, wannan ranan da a zo a yanka kai. Ce na yadda. Sarki ya bada an ka gaya ma mutanen ƙauye da gari duka. Ranar ya kai, kasuwa ya cika, an zo ana so a yi kallon mamaki, wane ne ya zo yake cewa shi talauci ya mai yawa a kashe shi? Ana zaune ko an shirya, ga sarkin yanka, ga teburin da zai hau, da zuwa ko shi hau kan teburin ya kwanta, shi dai a kashe shi kuro. Har in ya daga kai ya ga makwabta, ce to wani, salamu alaikum, mun ci gaba, shi kun zo. Allah ka ƙara mana imani. Iyayena mata, kowa ya yadda da abin da Allah ya bashi duniya. Wallahi in kika yadda da abin da Allah ya baki, ke sarauniya ne. Allah an girmama ki, an daraja ki, kuma shi an mutunta ki, ba ki fadawa cikin matsalolin rayuwa. Shikenan, an yi niyya za a yanka wannan bawan Allah. Waɗanda suka zo kallo, ɗaya na cikin mutane sai daga hannu haka zai yi magana da sarki. Sarki ta a dakata. An yi niyya za a yanka wannan bawan Allah. Waɗanda suka zo kallo, ɗaya na cikin mutane sai daga hannu haka zai yi magana da sarki. Sarki ta a dakata. Shi wannan mutumin bai iya fitowa. Ya ce ma sarki, don Allah kai dai ka matso. Da sarki ya yi, shi wannan mutumin yana cikin guntun bante kankani, ba ma riga tare da shi, ba takalmi. Sai ce ma sarki, na samu labari wannan bawan Allah wai talauci ya mai yawa, da riga guda da wando da takalmi yake da shi, shi yasa yana so a kashe shi. To ni ma abin da ya kawo ni, na fito ƙauye ne. Sarki, don Allah ina roƙon alfarma, idan kuka kashe wannan bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri, ka tausaya mini, rigan nan nashi da wando da takalmin nan, wallahi ni shi nake buƙata. Eh, ni ma na samu wannan na shiga cikin jama'a, eh, ni ma an ganni. Sarki ce an gama. Ce to na gode sarki, a yi mini wannan taimako. Shi wannan da za a yanka sai yana ce ma sarki ana ɓata mai lokaci yo ana sarki ya ce kaka damu, ka tafi. Ya ce wane ne, wane gashi tsaye can, shi ya ce in ka mutu da riganka da wandonka da takalminka, wannan shi yake buƙata in ka mutu a baka. Shi wannan da za a kasance cikin ransa ya ce to wane ne tun ba mutu bai na cin gado, tun ba je lahira ba har na samu mai gado. Sai ya daga kai ya gani wane ne, sai ya ga wanda ke neman rigar nan da wando Yana cikin bante, ba takalmi ma ba riga, guntun wando yake da shi. A ransa sai ce, "A ashe ni ma na fi wani. Shi bai da ma rigan, ba ma wandon, ba takalmi, ne har na samu riga da wando har da takalmi." Ya ce, "Sarki," ya ce, "Na'am, na sake shawara, batun mutuwan nan a barta. Ashe ni ma rayuwa na duniya, ashe na fi wani."